Akwai wata gaskiya da azzaluman abokanai ba za su gaya maka ita ba har sai bayan baka raye, wai sai su je ƙarƙashin comment section ɗinka suna rubuta maka wannan gaskiyar. Sannan kuma wasu na faɗa domin ka a lokacin da wannan faɗan ba zai amfane ka ba kai. Idan ma sun yi wannan abin fa ba zai cutar da kai ba, sannan kuma ba zai amfanar da kai ba. Kuma wani abu da zai baka mamaki, idan kana raye abin da suke faɗa akan wannan abin a ɓoye shi, idan kana raye kana aikata abin, su ne masu praising ɗinka, domin za su maka comment da kayi daidai, za su maka liking, sharing, repost, har a ƙarshe ma su fara kururuta ka suna cewa kafi kowa ko kafi kowa iyawa ko makamancin haka. Duk da fa abin nan da kake yi fa ba mai kyau bane. Misali, kun san duk me kawo wannan magana da nake muku? Rasuwar baiwa Allah nan. Kafin mu je ga tambayar da zan muku, ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya yafe wannan baiwar Allah, sannan ya sa ta daga cikin ‘yantaccen bayi. Wannan shine fatana akan dukkanin wani musulmi. Waɗanda kuma ba san me ke faruwa ba, wannan baiwar Allah sunanta Hadiza Mako a shafukan sada zumunta, musamman TikTok. Kwana ɗaya da yin wannan posting ɗin nata, washe gari fa aka ce ba ta raye, ta bar duniyan nan gabaki ɗaya. Kuma wannan rahoton ya fito ne daga bakin kamar akwai wani abokin aikinta wanda aka fi ganin su kamar tare suna harkar business. To babban abin da zai baka mamaki shine cikin waɗannan bidiyoyi nata take wallafa a cikin shafukan sada zumunta, wannan mai atamfar da kuka ga atamfar ta fi yawa a cikin shafinta, su suka fi trending kuma an fi saninta da waɗannan bidiyoyi. Amma a cikin bidiyoyin akwai wanda take yin rawa. To sai mutane bayan rasuwarta kuma suke ɗaukowa suke sakawa tana rawa, wai a haka su addu'a, sai su rubutu na addu'a, wai kuma sai su posting ɗin bidiyon. Wasu ma waƙa suke sakawa. To biyo bayan haka ne kuma sai wasu su je suna comment kamar irin waɗannan comment da kuke gani. Wanda in taƙaice muku suna magana ne akan bai kamata ana posting ɗin bidiyoyin ta irin wannan ba. Ba ma irin wannan ba, kowane bidiyo na ta kamata a daina posting ɗinsa. Amma an gasu ta ilimi shine kamar za a ƙara mata wani nauyi ne. Kan taƙaice muku, na ga posting da dama ire-iren waɗannan. Ana zuwa comment section ɗin masu yin posting ɗin ana zagin su, ana cewa abin da kuke ba daidai ba ne ba kuma kamata ku zo kuna posting ɗin ta ba. Bayan sanda tana raye tana yin bidiyon irin waɗannan bidiyon, amma ba su je sun ba ta shawara ko makamancin haka ba. Yanzu kuma gashi suna faɗa domin ta. A daidai wannan gabar mutane suke ta tambaya da cewa wataƙila fa mutane sun manta ita fa ƙiyamata ta tsaya, duk abin da ta yi na alkhairi zai ta gudana, zai ta gudana, duk abin da ta yi na ba daidai ba shi ma zai ta gudana, zai ta gudana. To a wannan gaban mutane suke ta tambaya, lokacin da mutum yake raye me yasa ba za ku ba shawara ya dinga yin abubuwa gabaki ɗaya, duk da mutum ba zai yi gaba ɗaya aikin alkhairi ba, amma me yasa ba za ku dinga ba shi irin waɗannan shawarwarin ba, ta yadda ko da a ce Allah ya masa rasuwa za ku ji daɗi a ce kun ga wannan abun alkhairinsa ne yau aka yaɗa? To a yanzu dai kusan wannan muhawarar ita take trending a kafafen sada zumunta a ƙarƙashin comment section ɗin bidiyon baiwa Allah nan da ake yaɗawa. Domin na ga wata ma mace mai hankali, wallahi wannan rubutun da ta yi sai da ta taɓa min zuciya, domin gaskiya babu wanda zai iya irin wannan rubutun sai mai hankali, mai ilimi, mai kuma tunani. Wannan yasa na bar sunanta ma a jiki. To a ƙarshe dai ni dai shawarar da nake bayarwa, duk abin da kaga ina aikata wanda yake na ba daidai ba, ka bani shawara tun kan yanzu, ba sai bayan bana raye ba kai tunanin ba da shawara a ƙarƙashin comment section. A ƙarshe kuma ina fata Allah Subhanahu wata'ala ya ji kan wannan baiwar Allah da dukkanin wani musulmi da ya riga mu gidan gaskiya. In tamu ta zo, Allah ka samu cika da kyau da imani.